Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu a channels ɗinmu na Salinga Pi Network, assalamu alaikum, ina mana barka da warhaka, barkanmu da saduwa. To, a yau za mu kawo muku ne rahoto sukutun da guda dangane da wani al'amari da community ɗinmu na Salinga Pi Community Development Foundation ya yi. Dama muna da ƙuduri cewa 2026 za mu buɗe sabon shafi na new era. Mu maganan mining Pi ko Sidra waye-waye, mun riga mun wuce wannan fanni ɗin, kawai lokaci muke jira ya zo. So amma ba kuma za mu jira lokaci ba, mu za mu wuce gaba mu yi abin da ya kamata mu yi. Meye ko abin da ya kamata mu yi shine mu yi empowering ɗin kanmu, mu taimaka ma kanmu, tunda Allah ya taimake mu Pi Network ya zo ya kawo mana wani unification, mun haɗu a wata matafiya ko a wani group ko a wani community inda muka yarda da kanmu. Misali ne a masallaci, idan liman ya ce Allahu akbar, kabbarar rahama kenan ko, to mamu ma za su ɗaga hannu su ma su yi Allahu akbar. Idan ya yi ruku'u, gaba ɗaya za su tafi ruku'u, idan ya ɗago za su ɗago, idan ya yi sujada za su tafi, haka har a yi sallama. Kaga sun yadda cewa za su bi shi. To haka a community ɗinmu mu ma na Salinga Pi Community Development Foundation, mun yadda da wani abu da ake ce mai Pi mining. So kuma mun yadda mun yi shi na wani lokaci, duk da ba wai an gama ba ne, har yanzu ana yi. To amma yanzu an riga an kai wani munzalin da duk wanda zai shigo harkan kale zai yi. To sai muka ce me ya kamata mu yi a 2026 ɗin nan? To bari mu canza alƙiblar mu. Dukiyar mu dai yana nan da muka yi mining, ba ma ba da ba ma ni dai bana cikin masu ba da goyon baya a saida Pi, sai dai mutum ya damu da makamantansu, wannan kuma wani abu ne daban. To sai muka tsara ma kanmu bari mu fito da wani tsari a cikin community ɗinmu na mu riƙa taimaka ma kanmu. Wannan bidiyo da za mu kalla yanzu bidiyo ne wanda shine first project ɗinmu a wannan shekara. Mun aiwatar da shi jiya 2022, no, 22 January 26 muka aiwatar da shi, inda muka tafi wata ƙaramar hukuma a jihar Kano, muka yi empowering ɗin wani bawan Allah da ainihin yana aski ne, barbing salon yake, sai muka yi empowering ɗin shi. Muka da kamar yadda kuke gani a yanzu haka, ga yanda fasalin shagon nasa yake a da. So now, bayan ya cika ƙa'idojinmu na wannan tafiya namu, sai muka ce okay, let's do this. Sai muka canza ma shagon nashi fasali, muka mishi fenti, muka yi duk abin da muka yi a ciki ma, aka yi fenti, aka yi duk abin da aka yi. So now duk wani mai yin aski an san basic equipment da yake nema shine akwai clipper, akwai man shafawa na kaza da makamantansu. So sannan ɗan riga da ake sawa idan mutum zai aski, da kai ma da za maka aski za a sa maka, duk sai muka saya masa a ƙarƙashin wannan tafiya tamu. So sai muka tafi, muka je a jiya ɗin 2020 abin 22 January 26, sai muka je muka buɗe gurin officially. Kamar yadda masu kallo suke gani, ga abokaina an haɗu, ƴan uwa da abokan arziki da ainihin masu unguwanni da kuma dattijai haka suka zo domin su sa barka. Abun ban sha'awa, su dai suna jin labarin Pi Pi, suka ce, "A kai, yaron nan abun naka haka yake?" da makamantansu. Sun ji daɗi ganin yadda aka zo domin a buɗe mishi wannan guri, kuma sun ga yadda gurin yake da, ga kuma yadda kuma gurin yake a yanzu. Babu shakka a al'umma da dama na wannan garin Tamburawa ɗin sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ga kuma yanda aka gudanar da buɗe wannan guri da kuma bayanai da ainihin suka biyo baya. Kusan zan ce ni ne ma mutum na farko da aka yi ma aski. Dama na ƙi yin aski, na bar gashi, na ce to sai ran da za a buɗe wannan guri sannan za a yi min aski. Kuma za mu kuma muka biya da Pi, saboda ga banner nan kuna gani cewa ana biya ne da ainihin Pi. So kada in cika mu da surutu, bari mu kalli yanda wannan biki na buɗe wannan guri da aka gyara ya kasance. To yanzu haka za mu isa inda wannan project ɗin namu yake, inda insha Allahu rabbi Za mu je a ƙaddamar da wannan guri. Kamar yadda ake iya gani, ga ainihin manyan baƙi na 'yan uwa da abokan arziki da kuma members ɗinmu na wannan community, duk an halarci wannan guri domin a buɗe wannan guri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa Allah mai rahama mai jin ƙai. Muke fara aiwatar da wannan gagarumin taro wanda wannan community na Salinga TV ya shirya na ƙaddamar da wannan guri mai albarka, wanda ya taso takanas ta Kano bisa girmamawa da ƙoƙarin kamanta jagoranci da kuma zumunci don aiwatar da wannan aikin alkhairi da ya tattara mu a wannan guri gabaki ɗaya. Muna yi wa Allah godiya da irin wannan dama da Allah ya bayar, da kuma muna yi wa shi Alhaji Salisu Salinga godiya bisa wannan ƙoƙari nasa da kuma girmamawa da kyautatawa tasa da kuma zumunci irin nasa. A farko za mu fara da addu'a, opening prayer na wannan majalisi namu da muka shirya a yau, wanda muke ganin Malam.
Muna yi wa Allah godiya da wannan babban baƙo ya kawo mana ziyara da kuma buɗe wannan guri. Farko dai mu yi wa Annabi salati 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da muka sa a gaba na alkhairi, Allah ya shiga lamarin, Allah ya dafa mana. Dukkan gurɓatattun cikinmu, Allah kai ka san su, Allah ka ware mana su. Masoyan cikinmu, Allah ka daɗa ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shi Muhammad Alhaji Sani Salinga, Allah ya dafa masa, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Wannan ziyara da ya ɗauko daga nisan guri izo ya kawo mana alkhairai ɓangare ɓangare, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu karanta li'ilafi. Wannan taro da muka fara, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah kuma ya mai da shi gida lafiya.
To, salamu alaikum wa rahmatullah. Abu na gaba, za mu gayyaci shi Malam Muttaka a matsayinsa na mai unguwa, kuma sa'ilin nan wanda ya cancanta ya zama mai welcoming ko kuma wanda ya kamata ya yi jawabi na maraba ga wannan babban baƙo namu da manyan baƙi da suka zo daga wasu gurare don tabbatar da wannan aiki na alkhairi da shi Salisu Salinga ya tabbatar mana a wannan guri kamar yadda kowa yake gani. Malam Muttaka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Muttaka Sa'adu, wakilin mai unguwar Tambari, wadda daga ciki wannan layi na Ƙofar Kudu yana cikinta. A madadin masarautar wannan gari na Tambura, a madadin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, a madadin garin Tambura da kewaye, a madadin al'umma ta Tambura gaba ɗaya, mata da maza, manya da yara, muna yi wa wannan baƙo namu mai albarka barka da zuwa wannan gari, tare da fatan alherin da ya zo da shi, Allah sa muna da rabo a ciki. Alherin da ya kawo shi, Allah Ubangiji ya sa masa albarka. Mu kuma da ya zo ya tarar, Ubangiji Allah ya ƙulla amana da zumunci mai dattako a tsakaninmu da shi. Ina addu'a Allah yadda ya sa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Da fatan duk wanda ya wakana a wannan wuri, Allah ya ciyar da shi albarkar wannan al'amari. Wannan arziki da Allah ya nufe ka ka zo da shi garinmu, Ubangiji Allah bayan wannan arzikin da ya kawo yi maka muhalli a wannan gari. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya shiga lamarin wannan al'amari. Duk wanda Allah ya sa yake da wannan rabo a cikin wannan harka, Allah ya ja zamaninsa ya samu wannan gajiya. Abu na gaba, ina son amfani da wannan dama in kira ga su ainihin 'yan uwana matasa da muke wannan guri. Wannan ƙane namu Musbahu, Allah ya riƙo da hannayensa, ya tsunduma cikin wannan al'amari. Yau ga hujja mun gani ga ta a tsaye. Dalilin haɗaka, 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 Allah ya ƙullo ga abin da Allah ya dawo ya kawo shi ta dalilin. Shi kuma wannan bawan Allah arziki ne a wurinmu. Saboda haka Malam Sani Salinga, ka sani za mu riƙe ka damdam hannu biyu, kuma da yardar Allah ka ƙulla da mai amana za ka ga aminci. Ba mamaki ɗimbin mutanen da za su tsinta a wannan harka, Allah kai baka san su ba, wani ma ba a haife shi ba, amma an kai tubalin ya zo shiga cikin wannan alfarma, kai ma kana da gajiya.
To maƙiyin abun kuma yana can yana gefe yana tanadin kalmomin da zai zo razana ka da abu, musamman mabiya abu. To dan Allah, bincike shi yake kore kowanne irin shakiyanci. Dan Allah ya amfani da hankali da hikima da basira wajen duk inda abu ka taso. Ba fata muke ba, amma duk abin da aka ce ana yin sa a rayuwa, dole ne wani abun zai zo daidai, wani abun ya zo da buƙatar a yi warwara a kai. To gum ba ta magani gaskiya. A yi bincike masu bawo na kaza kaza kaza, me ya haske ka zo sai warware maka. Yaron nan bai da baƙin ciki. Duk babban da ka sani, wallahi tallahi na ya gani har dare muke rawa da ce kai ka sa littafi hujja ta, eh, saboda wani a mutum zai zo maka, wani kuma a mutum mutumi zai zo. To amma tun da dai wannan hali ne namu na ɗan adam, ba mutum mutum muke nema, mutum ɗin muke buƙata a ɗauka. To Ubangiji Allah ya shiga lamari, Allah ya jagora. A man san ringa muna godiya. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya shiga lamari. Ubangiji Allah ya saka zama kai ne jagoran wannan abin na Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum, nagode.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So, akwai ɗan introduction da ya kamata a ɗan yi dangane da abin da ya shafi wannan harka da muke ciki, ko in ce wannan space, kamar yadda ake faɗe kowa ya sani. Harka ce wacce take kusan za a iya cewa a yadda mutanenmu, yanayinmu aka ɗauke ta, to harka ce wacce za mu iya cewa kamar abu ne wanda yake a rufe. Mai rabo shine yake hasaso menene abin da yake cikin wannan abin da yake a rufe. Wanda Allah bai rabauta ba baya iya ganewa ba, kuma ya iya kawo kyakkyawan tunani ko zato a kai. Amma wannan harka, harka ce wacce duk wanda Allah ya sa ya tsinci kansa a ciki, to sai ya ɗauka kamar wani zaɓi ne Allah ya yi masa. Kuma yanayi ne, wani revolution ne da duniya take hawa kai, tunda ba za a ce ta hau ba. Amma dai komai daren daɗewa, abu ne wanda yake guarantee ne wannan revolution ɗin sai ya tabbata. Kuma wanda duk Allah ya sa yake a ciki a yanzu haka, to gaskiyar magana sai ya gode wa Allah. Sa'ilin nan kuma a introduction ɗin nan namu, dole ne akwai mutane da suka cancanci a gode musu da yawa, irin su shi Salisu Salinga ɗin. A ƙasar Hausa ba za mu manta da irin su Malam Adamu Jaja ba, ba za mu manta da irin su Malam Abubakar Sadiq mai magarya alheri ba, ba za mu manta da mai rikicin kuɗi kenan tabbas, ba za mu manta da irin su Alhaji M3, ba za mu manta da irin su Oga Akawal, ba za mu manta da irin su CEO Safar. Duk mutane ne waɗanda sun yi ƙoƙari gwargwadon yin su, suna da yawa. Su Talba Sarkin Yaƙi, Dr. Sani, duk dai ga sunan suna da yawa. To amma a ciki, magana ta domin Allah, ba dan ya fi kowa ba, sai dan abin da muka gani a zahiri. Alhaji Salisu Salinga mutum ne wanda ya ciri tuta a wannan sabga. Mutum ne wanda baya da girman kai, bai ɗauki rayuwarsa a komai ba. Salin nan kuma ya yarda ya mu'amala da kowa. Salin nan ya yarda ya wayarwa da kowa kai a irin wannan space namu. Salin nan kuma ya yarda ya ba da lokacinsa. Salin nan ya ba da lafiyarsa, ya ba da aljihunsa wajen ganin cewa mutane sun amfana. Wannan abin taron da muke yi a yanzu haka a nan wannan gari namu na Tamburawa, Dawakin Kudu Local Government a jihar Kano, shine zai tabbatar da abin da na faɗa. Duniya ta yarda da haka. Saboda haka al'ummar Tamburawa, Dawakin Kudu, Kano, muna yi wa Allah godiya, muna yi wa Alhaji Salisu Salinga godiya bisa wannan alkhairi da ya kawo wannan gari namu, ake ƙaddamar da wannan masana'anta da ta dalilinsa aka yi empowerment ɗinta bisa jajircewar shi Malam Musbahu a wannan space ta fuskar taimakawa mutane da kuma wayar musu da kai. Patronage ɗinsa na tabbata shine abin da Salinga TV ta kalla, shine abin da Alhaji Salisu ya kalla, ya sa ya yi masa duk irin wannan tagomashi a wannan guri, kamar yadda muke gani a yau, wanda ya taso takanas ta Kano don ƙaddamarwa. Akwai baƙi da suka zo daga gurare daban-daban duk ta dalilin zuwansa, duk muna tare da su a yanzu. Kuma ma dan mun ɗan samu wani ɗan kuskure kaɗan, in ba don haka ba Alhaji Salisu da karamcin da zaka gani da irin abubuwa da za a yi na girmamawa da tarba, to da zai iya ɗara wannan, gaskiyar magana. Eh, to amma ita rayuwa dama shi ɗan adam a cikin komai ko da yaushe a cikin ajizanci da kuma kuskure yake. Kuma wannan ya samu asali ne, ni a fahimta ta, Kasancewar ƙarancin lafiya da shi Malam Musbahu ya samu shine dalili da yasa bai faɗi abin an buɗe abin ta yanda akan lokaci za a yi abin da ya dace ba. To amma dai muna yin amfani da wannan dama wajen shi ma yin godiya a gare shi bisa irin abubuwan da ya zartar a wannan area tamu na jajircewa ta fuskar taimakawa mutane, verification ne da duk abubuwa. Duk mun san menene abin da ya dinga yi wa al'umma a wannan guri, wanda wannan dalili shine abin da ya haifar masa da wannan tagomashi a yau. To muna yi wa Allah godiya, muna yi wa kanmu godiya, muna yi wa Alhaji Salisu godiya, muna yi masa godiya. Yanzu za mu ba wa shi Alhaji Salisu mai gayya mai aiki a dama don ya bayyana mana ƙudurce-ƙudurcensa da ya taho mana da su na tsaraba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana. Bahaushe ya ce wai wuyan aiki ba a fara ba ko? Kuma in aka sa rana to a hankali. Yauwa, an ce jariri zai zama ango wata rana. To, kamar yadda aka sani, muna da Salinga TV wanda ke shine ya tallata mana wannan abu har Allah ya kawo mu nan. Mafi yawanci wanda ka gan shi a community ɗinmu na Salinga TV Pi Development Community Foundation, to through Salinga TV ne ya gani har ya shigo. Kuma muna da tsare-tsare kamar yadda aka sani. Kusan mu ba a ma shiga community ɗinmu sai mutum ya yi rijista. Domin yin rijistan shine ƙofa ce a rufe, sai da aka baka makulli sannan ka shiga ka buɗe. To ba za ka haɗa shi da gidan da yake a buɗe ba ne babu ƙofa. In mutum ya shigo kuma zai ga tsare-tsaren mu da makamantansu. To alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wataala. Kamar yadda wakili mai anguwa ya faɗa, babu shakka Musbahu jajirtacce ne, domin da shi muka fara wannan tafiya. Yana ɗaya daga cikin abun nan. Tun lokacin rijistar mu yana ₦910 yake tare da mu, wanda yake a yau rijistar mu in zaka shiga community mu sai ka biya 3000, wanda yake kuma nan gaba ma zai ƙaru insha Allahu rabbi. Kuma duk wasu abubuwa da ake yi daidai gwargwado, wallahi yana participating, kuma zaƙaƙuri ne. Kuma in ya ga abun da ba daidai ba, personally ne ta private zai ce min, "President, with due respect, ina ganin kaza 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 kaza." To wannan shi yasa har na mai da hankali na ga eh, bawan Allah nan ya dace. Duk da yana ce min baba, amma dai ban kai in haife ka ba. Yawa shekaru na bai kai, amma dai kai ƙani ne sosai, can can sosai. To alhamdulillah.
Ai shi ita haihuwa tana zuwa ta ɓangarori da dama.
To na ɗauka.
Malaminka an ce mahaifinka ne. Yauwa, to saboda haka kai malamin sa ne.
To alhamdulillah. To mun gode ƙwarai. Kuma tsakani da Allah, duk a cikin ku ba wanda ya burge ni irin wakilin shi mai anguwa. Na ji daɗin ganin sa a nan tsakani da Allah. Kuma ya yi bayani cewa matambayi baya ɓata. Wannan bayani da ya magana ce a dunƙule. Shi da project ɗinmu guda kusan uku ne a Kano. Akwai wani ɗan uwansa shi ma yana irin wannan sana'a. Shi na gaya masa cewa dukkansu da suke irin wannan aikin za mu empowering ɗinsu. To ɗayan gajen haƙuri sai Allah ya sa kuma baya tare da mu. To dole muka sauke sunansa a cikin wannan. Ba don haka ba da yau ɗin da muka gama nashi za mu shiga can Kano shi ma mu je mu ƙaddamar. To amma Allah baya kuskure, Allah shi ne ya sani. Saboda haka muna buɗe wannan guri da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ubangiji, arzikin da ke cikin wannan guri, Ubangiji Allah sa ya amfani al'umma gaba ɗaya, ba mutanen nan local government ɗin kaɗai ba. Sannan kuma wakili mai unguwa ya ce za a kama ni dindindin, to ƙila mata za a bani. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Ba mu ya kamata mu koma daga can ba?
Can wajen abun nan ko? Eh, to me ke mara da wajen. Wannan a ga tambarin Pi.
Ko a bar kujerar ne sai?
A'a, mu yi a tsaye ne kawai tunda ai ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu shakka muna cike da farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Muka ga yanda aka tallafa ma ɗaya daga cikin memba ɗinmu, wato Misbahu Suleiman. Kuma dama akwai shagon kuma ana aski. To amma sai muka ga ya dace mu ma mu sa ainihin a dukiyarmu a cikin wannan tafiya namu na Salinga Pi Community Development Foundation. Kuma wannan, kamar da na ce, shine project ɗinmu na farko. Kuma insha Allahu rabbi bayan shi kuma za mu ci gaba da ƙaddamar da project a wani sauran jihohi in Allah ya so ya yarda. Kuma kamar yadda na ce mishi, akwai abubuwa da Dama an riga an gani a cikin community, muka tura mishi da kuɗi, muka ce ya sassiyo domin ya zama gudunmawa. To ga shi nan har da clipper.
A wannan shekarar ta 2026 muna cikin alkhairi dumu-dumu.
Ina mai buƙatar tiket ko biza ko kuma aiki ƙasashen waje?
Mu a kamfaninmu na Hamdala Global Tours Limited, sabon tsarin da muka zo muku da shi a 2026, insha Allah zai faranta muku, zai kuma cika muku muradanku. Lalle duk wanda ya zo gurinmu yana buƙatar tiket ko biza ko kuma aikin yi a ƙasashen waje, ba za mu fara karɓar kuɗinsa ba har sai ya zo da lauyansa, ya sa hannu, mun saka hannu, sannan zai saka kuɗi a akawun lauya ɗinsa. Kuma tabbaci ne za mu ba ku cewa aikinmu sahihi ne, ba ma yaudaran kowa. Kuɗaɗenku za su zauna a hannun lauyan da kuka zo da shi har lokacin da muka ba ku bizan ku da tiket ɗinku, sannan lauyan ku zai saka mana kuɗi.
Wannan shine sabon tsarinmu na 2026 wanda ya zo daga kamfanin Hamdala Global Tours Limited. Ku zo ku yi rijista da mu.
Don ku mori wannan sabon tsarin.
Haɗi da kuma kaucewa asarar dukiya. Hamdala Global Tours, biyan buƙata.
Wallahi duk mai gudun shiga rigima ko asara ya je a yi mishi tiket ɗin shi da visa a kamfanin Hamdala Global Tours Limited. Tunda su tsarinsu a yanzu sai sun gama za a biya su kuɗinsu. Kada ku kuskura ku kai miliyoyin kuɗaɗenku inda ba ku da tabbas.
Za ku iya neman mu a head office ɗinmu da ke Kano, number FF9, second floor, Kilometer 1 Plaza, Baban Gwari Runabout, adjacent Malam Aminu Kano International Airport, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambobinmu kamar haka: 070 72 25 79 14. Ga waɗanda suke Kaduna, za ku iya neman mu a number 15 second floor, Al Amin Plaza, by Amingo Junction, adjacent GT Bank, Western Bypass. Sannan za ku iya kiran mu a nambar wayar mu kamar haka: 090 22 50 50 56. Hamdala Global Tours, farin cikin ku shine muradinmu.